الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu 2 ga watan Jumada al'ula, shekara 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 24 ga watan Oktoba, shekara 2025, shekara ta miladiya. To kamar yadda muka saba cikin irin wannan yini mai albarka, muna karanta wannan littafi Mukhtasar Khalil Ibn Ishaq bin Musa al-Jundi al-Masri, wanda ya wallafa akan mazhab al-Imam Malik bin Anas. Allah ya musu rahama, Allah ya gafarta musu, ya karɓi ayyukansu. Wannan mazhab na Imam Malik bin Anas mazhab ne wanda aka gina shi a koyi ga magabata salihai. Kamar yadda Ibn Abi Zaid al-Qayrawani yake faɗa, ya ce wa fi ittiba'i salaf salih naja wa hum qudwa fi ta'wili ma ta'awwaluhu wa istikhraj ma istanbatu. Koyi da magabata salihai shine tsira ga wannan al'umma, kuma su suka fi cancanta a koyi da su wurin abubuwan da ake ta'wili na littafin Allah da sunnan manzo Allah, da kuma sun fi cancanta a bi abin da suka fiffito da shi na ijtihadin su. Ibn Salah na cewa kana mazhabuhu mazhab ahli al-haqq min ghairi bid'a. Mazhabin Malik mazhabin mutanen gaskiya ne wanda yake babu bid'a ciki. Mun san kuma yadda manzo Allah alaihi salatu wassalam ya gargaɗi game da bid'a, ya ce wa sharral umuri muhdathatuha. Mafi sharrin al'amura su ne muhdathat, wanda aka kirkiro bayan shi. Wa kullu bid'atin dalala, kuma kowace bid'a bata ce. Saboda haka wanda ke so ya bauta wa Allah akan mazhab na magabata salihai wanda yake babu bid'a a ciki, to ga shiga wannan mazhab na Imam Malik, Allah ya ba mu ikon riko da shi. Yanzu dai muna babi fasali da yake magana game da rukunin saki, wanda ake rukunan shi wa rukunuhu ga guda huɗu ne. Farko dai ahlun wa qasdun wa mahallun wa lafz. Sai mutum ya cancanta iya ma saki, kuma sai yana da niyyar saki, sannan kuma mahalli, kanwa sakin ya fada. Har yanzu muna kan mahalli, kanwa saki ya fada. Sannan love, shi lafazin sakin shi kanshi ya yake. Wayannan sunan rukunan saki huɗu. To muna fata dai da hukuma za ta yi wani abu ta sauƙaƙa. Mata da yawa, kun ga namiji za mu zo lafazin saki, wurin namiji saki mai sauƙi ne, lafazi ne kawai zai faɗa, lafazin ya saki mace. Namiji na sakan mace don dalilai da yawa. Wayannan dalilan nan da namiji ke sake mace da sauƙi, wayannan dalilan har ma fiye da haka kuma ita ma mace tana neman wanda zai kuɓutar da ita daga mugun miji, amma sai ta wahala. Abinda bai kamata ta wahala ba. Bai kamata wahala ba. To da za a yi kotun saki dan macen da take da kunci, ba wai kawai miji ne za a zo yana faɗa da matan shi a duba a gani. Allah ce wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiq Allah. An ce hukumul hakamaini talaqun ba'in, hukumul hakamaini talaqun ba'in. In irin wannan wani daga ɓangaren mata daga ɓangaren miji suka duba bai yiwuwa, suka ce wannan a raba su, shikenan umarnin a raba su nan ko alƙali bai iya canjawa. Amma a'a, a yi ta cutar da mata. A gaya ma miji kana cutar da matan nan, ta yi kuka, ta yi kaza, ka sake ta a huta tun da kotu ya zama aikin a'a, sai dai khul'i, wai sai dai ta bashi. Khul'i ana yin shi kana zaune da mace lafiya.
Ci da sha, mahalli, wurin mahalli ko da me kuma me ciyarwa da mahalli da tufatarwa. Sannan kuma mu'ashara wa ashiruhunna, yana da mu'amala mai kyau. Duk mutumin da ke zagin matar shi, cin mutuncin matan shi, zagin iyayenta, balle duka, darban ghairu mubarrih, duka mai fitar da mai tada fata. An kawo mun hoton wata mace, ta kawo hoto gashi nan abin nan, kaman ta yi fada da Mike Tyson, duk ya fasa mata fuska. Duk macen da in mijinta ta ji ya zo hankalinta ke tashi, to wannan bai kamata ta zauna da mijin nan ba. Me ya kamata ta yi in ta ji miji ya zo? Farin ciki ba? Don hankalinta ta tashi, to wannan ba mun namijin maza zama ba ne. Wa ashiruhunna, Allah ne faɗa. To yanzu haka cases ke zuwa muna, mace ana cutar da ita cuta irin duk cutar da ka sani. A kira mijin, zo, wannan mata dai ba ta son ka, ta gaji da kai, ka ƙyale ta kawai a huta. A'a, wai sai an yi khul'i, sai an ji an yi khul'i. In akwai darar, cutarwa, ba maganar khul'i ba ne, maganar fasakh, lalata alƙalai ne. Shi sa Allah ya ba mu alƙalai masu zuciya da mace ta zo da kuka kawai, mijin kina maka wahala, sake ta kawai daga wannan mugun miji. Wallahi. Domin kai in kai ne baka son ta, tana maka wani abu. Misali, mace ce kullum ka zo ga ta nan kamar ka ta hallaja wallaja, ka kullum ka shigo gida tana ina ta je biki, tana ina ta yi kaza, za a ni kaza, ɗan kiris za a an wata ta can nesa ta haihu, wai za ta je suna. Irin wayannan matan ka ji baka iya hankuri, me za ka yi? Ka za ka rabu da ita da sauƙi. To ita fa cutar wanda suke mata, wani abinci fa, abincin nan bai bata abinci na gina jiki ta ƙoshi. Wani ‘ya'yanta ma sai dai ta je ta nemi abin da za ta sa su makaranta, ba ruwan shi da ‘ya'yan. Wani kuma ga la'ana da zagi da wufuntarwa, cutarwa, zagin uwaye, duka, mari. Amma sai tana ji tana nan ita baiwa ta tana cikin kurkuku, ba ta iya, ba ta da sabil, domin ko ina ta je ba hanya. To tana da hanya alƙalai, alƙali da ya ji cutarwa, to alƙali yana da haƙƙi ya saki mata. Kuma Allah ya ce wa in yatafarraqa yughni Allahu kullan min sa'atihi. Shi Allah zai haɗa shi da irin shi, ba yana wahalar da ita ba, ita ma Allah ya haɗa shi da mata ta wahalar da shi. Domin wata mata ita kuma mutum yana mugun son ta, amma kuma tana gaza mishi azaba, shi ke wahala. Akwai su, komai akwai, kowa akwai irin nashi, li kulli saqidatin laqit, kowa akwai wanda ya dace da shi. Kuma wallahu wa kana Allahu wasi'an aliman hakiman. Allah yana da yalwa da kuma yana da hikima, kowa da irin nashi, kowa da wanda zai gasa shi. Allah ya shirya da mu.
Malam, kafin a ci gaba. Akwai wasu dalilai guda biyu akan wannan bayanin da kai. Wata matar ga ta ana musguna mata, ana ci mata mutunci, wulaƙanci kamar da kai bayani. Amma sai ta dubi wai tana da ƴaƴa biyu ko uku, wai in ta fita ya za ta yi? Sai ta shiga wannan damuwa, sai ta haƙura a cikin wannan wulaƙanci. Kuma in ta kai ƙara wajen iyaye, sai iyaye su ce ta yi haƙuri. Ta ji na ɗaya kenan akan ta kamar. Na biyu, inda za ta je ta nemi haƙƙi a kotu, sai a amfani da lauya ko a yi amfani da alƙali.
Ta biya khul'i.
Sai a danne mata.
Akwai wani case da na ji, wannan mijin kuɗin ita take bin shi ma bashi, ya ƙwace mata kuɗi, ya yi komai, ana so a raba su, wai shi sai a yi khul'i, wai kuma ta bashi wani kuɗi, Wani ya sake ta bayan duk ma kuɗin nata ya ɗauke. Wannan irin cuta da ake mata. Wallahi fa in ba ma kula da inna ma tunsaruna wa turzaquna bi du'afaikum. In ba ma kula da matanmu da yaranmu da talakawanmu, wallahi in ba ma kula da su, Allah ba zai ba mu nasara ba. Kai arziki ma Allah ba zai ba mu ba. Dole a kula da wannan ba janibi. Wayansu matan ba sa da hanyar ne, shi yasa muna maganar su don su ne du'afa din. In namiji ne ba wani zai ce ana goyon bayan mata, ana goyon bayan mata mana. Kai da aka baka da lafazi ma za ka sake mace, to wani goyon bayan ka za kuma? Sannan matan nan to iya wani ne, ko wani ne, kanwa wani. Mu laɓe da shari'a don rashin sanin shari'a mu dinga musguna musu a cikin gidaje, ana cutar da su. Matan sahabbai dukkan su lafiya lau, ba wadda take cikin kunci, lafiya ba matsala. Barira ce ita ma mijinta kawai abu ne bawa ne, ita ma baiwa aka yanta ta. To a ce tana ƙarƙashin bawa, abun ya mata nauyi, ta nemi a raba ta, social issue. To in babu cutarwa irin wannan suna ke hul'i. Amma akwai cutarwa, in alƙali yana iya tabbatar da cutarwa. Shi yasa mata, tunda yanzu ga telefon ga komai, in an fara rigima da miji ki kunna recorder, a kunna recorder. In ya mare ki ko ya yi miki wani abu duk ki kunna, wanda ya ishe ki kawai abun nan. Sannan kuma kake ji tsoro wai wannan cewa ya Allah ya ce wa in yatafarraqa yughnillahu kullan. Duk mace da ka ganta akwai mai so, kai ma duk yadda kake kuma akwai mai son ka. Allah ya shirya da mu. Wa alaikum assalam.
A wajen aure akwai wani abu da ake waliyin yarinya ita kanta nasa.
Shi waliyin ba ta da hanya zuwa gare shi.
To idan akwai wani ɗan matsala ko mun ƙanƙantarsa ba a iya magance shi da wuri saboda bata iya ta isar da matsalan ba. Akwai wani recent case da na ji, shi kanshi mijin bai san waye waliyin matan shi ba. So yanzu kusan kawai raba abun.
Bai san ubanta ba, bai san ƴan uwanta ba.
Ya sani, amma ba kowa ne yake da irin, sai ji kamar yana kai ƙaranta, kamar abin da ake gaya ma mutane, in ka je ka gaya ma mahaifinta kamar ka kai ƙaranta ne, gwanda waliyinta misali.
Wai waliyin da ɗaura aure?
Eh, so da yawa ba su san waliyin ba kuma ba su da access da
A to ai ba sai da waliyi ba, hakaman min ahliya. Uba ya fi cancanta in mata ba ta maka abun nan ka kai ƙara wurin mahaifinta, in ba mahaifi amminta, in ba ammi ƙannanta, da ai su suka fi cancanta su zo su.
Ba kai ƙara ba ne, dan da yawa sun fahimci abin kamar kana kai ƙaran matanka, sai su ƙi zuwa su faɗi akwai matsala har sai abun ya kai inda ba za a iya magance shi.
Ya kamata dai mu canja halayenmu, mu duba gani. To aka ce la makhlufun laha fa fiha wa ghairiha. Wato wannan makhlufun laha wanda ya rantse wa matar shi rantsuwa cewa duk lokacin da ya mata kishiya ya auri wata a kanta, wannan da ya aura ɗin nan ta saku. Kafin aure ya zo ya ce duk matar da zan yi aure a kanki ta saku. Fafiha, to cikin wannan igiyar auren nan na matan nan, duk lokacin da ya auri wata, wannan da ya aura ta saku. Cikin aure fiha yani fi ismatiha, cikin wannan igiyar auren. Wa fi ghairiha, kai ko ba wannan auren ba, misali ne, ba ya ce ma matan nan duk wanda na aura na miki kishiya wannan kishiya ta saku ba? To sai kuma wani abu ya zo wani abu ya faru tsakanin shi da ita wannan matan da ya wannan rantsuwan, har ya sake ta. Wannan sakin ko da saki uku ne, ta je ta yi wani aure, ta sake dawowa gidan shi. Kaga yanzu ta zo da wata isma, ta zo da wani aure daban ko? To bayan ta zo gidan shi kuma sai je auro wata, wannan da ya auro ita ma ta saku. Wa ghairiha, ba zai karya ba. Domin me? Walau tallaqaha, da ya sake ta, thumma tazawwaja, sannan ya je ya aure wata ta daban, da ya sake ta wannan matar tashi da ya mata rantsuwan nan mahluf laha, Wa tazawwaja, kuma ya je aure wata daban. Thumma tazawwajaha, ita kuma da ya sake tan ko da saki uku ne, ta je ta yi wani aure ta dawo mishi da wani sabon aure ko, tulliqatil ajnabiyya, wannan ta farkon nan za a sake ta. Domin wannan rantsuwan nan da yayi da saki, wato rantsuwar tana nan tana da muhalli, da matan nan ta zo shikenan muhallinta ya zo, saboda haka saki yayi. Wala hujjata lahu annahu lam yatazawwaj alaiha, kuma ba zai ce a'a ni na ce a tazawwaj alaiha, zan yi aure ne akan zan mata aure, zan mata kishiya. Bai da hujja ce a'a ai ni kishiya nace zan mata aure, to ai wannan mun rabu da ita, na je na auro wata, saboda haka ba tazawwajtu alaiha ba ne, waccan ne ma ta biyu ne tazawwajtu alaiha, ba ita ba. Wannan bai da hujja. Wa in da'a niyatan, ko da yayi ikrarin wata niyya, limesa li'anna qasdahu, domin ko niyyar shi ne Allah ya jima'a bainahuma. Lokacin da ya ce duk matar da na aura bayan ki na miki kishiya, wannan mata sakakka ce, to niyyar shi ba zai haɗa ta da wata mata ba. Saboda haka kenan mace in ta san miji yana yanda kuke cewa bala'in son ta ko bala'i ko, to ta sa mai wannan sharaɗi. Amma in ita ce take neman miji, don akwai wata bata damu ba, kuma wasu matan ma mace mai in dai mutum na mustaqir, yana da aikin yi, yana da gidaje, yana da business, to auren irin su ma ya fi sauƙi da hutawa ga mace akan ta auri miji ɗaya. Akwai hutu.
Kan ta auri ba kan ya auri mata biyu da.
A'a, namijin da Allah ya bashi wadata, Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi hankali, hali mai kyau, gashi da gidaje da motoci da aiki mai kyau da komai. To mace ta auri irin wannan namijin ko da ta huɗu ce, ta fi samun raha, ta fi samun sauƙin rayuwa akan wai ita kaɗai da mijinta kullum yana damunta.
Ƙwarai kuwa, haka yake malam. Haka yake malam. Yanzu ka mutu. Yanzu ka mutu da magana malam. Ƙwarai haka yake malam.
Ko ba haka ba? Saboda haka bai da hujja. Li'anna qasdahu Allah yajma bainahuma. To wahal shin wannan tambaya ce ta fiqh. Li'anna al-yamin, shin wai dan ya kasance wannan rantsuwar da yi ala niyatil makhluf laha, ya kasance wannan hukunci domin da ya ce ba zai hada su ba, ba akan niyyar shi ba ne, akan niyyar ita wadda aka rantsuwa akan ta ne cewa ba zai hada mata da niyyar, ai da ta ji cewa haka ai ba zai hada ta da mata ba, ko akan niyyar ta ne, au qamat alaihi bayyana, ko ita ce ta tsayar da wani shaidu na alƙali cewa lalle wannan yayi alkawalin cewa ba zai haɗa da wata ba. Tawila ne, akwai tawili biyu na malamai biyu. Wa fiha wa
Malam, ba zai haɗa ta ba. Ma'ana shin bai haɗa ta sau janibin aure ko kuma ta janibin gida?
A janibin auren ma.
Yawwa.
Janibin aure. Wa fi ma ashat muddata hayatiha, wannan shi rantsuwar da yi ya ce ba zan miki kishiya ba matukan kina da rai, matukan kina da rai. To illa li niyyati kauniha tahtahu, in ya ce matukan tana da rai, ko da ya sake ta, in ya sake wani aure ko, to ta saku. Amma illa sai dai yayi niyan cewa kauniha tahtahu, wato matukan kina da rai kuma ƙarƙashin shi. Amma in ba ƙarƙashin shi ba, to koyaushe ta yi tabi. Walau allaka abdun al-thalath ala dukhul, bawa ne, kun san bawa yana da saki biyu ko? Mace ɗa yana da saki nawa? Uku. Bawan nan sai rata ya saki uku ala dukhul, yana da matar shi sai ce in kin shiga wancan gidan to na sake ki saki uku. Fa'ataq, ana cikin haka sai aka yanta shi, sai ya zama ɗa.
Wa dakhalat ne ba dukhilat ba, wa dakhalat lazimat. Wa dakhalat lazimat. Da ya zama ɗa, saki nawa ke da ɗa? Uku ko? To sai kuma ta zo ta shiga gidan nan da ya hana ta lokacin da yana bawa. Da yana bawa ya ce saki uku, bai da haƙƙin uku, biyu ke da shi, amma ya wuce ya ce uku. Sai kuma aka zo ka ‘yanta shi, sai ta zo ta shiga, lazimat, ta saku, kuma saki uku. Wasnataini, in kuma ya rataye wannan saki ne da saki biyu daidai yanda yake haƙƙin shi, baqiyat wahidatun, in an ‘yanta shi ba saki biyu yake da ba, sai ya ce ma matan nan in kin fita, in kin fita, o in kin shiga gida kin saku saki biyu, yana bawa. Sai aka zo aka yanta shi, sai ta zo ta shiga gidan. To nan ya mallaki, tunda ɗa ne, ya mallaki saki nawa? Kuma ya gashi can ya haɗa biyu ko? Nawa ya rage mishi? Ɗaya ya rage mishi yanzu. Kama law tallaqa wahidatan thumma ataqa, kaman dai wanda yake ya sake mace saki ɗaya, wahidatan thumma ataqa, sannan ya zama ɗa, tunda dama saki biyu ne, ya sake ta ɗaya, ya ce in ya ba da sharaɗi biyu yake da shi, ya ba da sharaɗi wato ko ya sake ta ɗaya kai, sai kuma aka ‘yanta shi, nawa ya rage mishi? Ɗaya. Ɗaya rage mishi, kaman shi. Walau allaka talaqa zawjatihi am mamlukati li abihi ala mautihi lam yanfudh. Da ko ba mutum ne yana da mata, zaujatihi mata almamluka, amma matan nan tashi baiwar baban shi ce. Baban shi na da bayi mata kuyangi, wanda shi baban bai takin su. Sai zama ɗan shi ya ce yana so ya auri ɗaya daga cikin bayin shi. Aka ce ba komai, auri baiwa. Ya auri yar baiwar mahaifin shi ko? To sai dai aure ta, sai ya ce duk lokacin da mahaifin nan da ya mallake ki ya mutu, ke kin saku. To in mahaifin ya mutu, lam yanfuz, wannan sakin bai saku ba. Domin me? Dan bai da mahalli. Domin daga uban ya mutu, ita bai wannan ta zama shi ma yana da rabo a mallakanta. Eh? Yana da gadonta, ko dai dukanta ko rabinta ko dai wani rabo nashi a cikinta. Saboda haka wannan aure ya lalace. Wannan aure ya lalace. Saboda haka bai da mahallin da za a ce, saboda haka ba za a ce za a yi saki ba, don ba wurin saki. Aure ya lalace daga mutuwan uban wanda mallake ta ya lalace. Ta koma gado, eh, wanda shi ma yana da haƙƙi a ciki. Duk lokacin da ba ya yi rantsuwa ba, ai ba yadda ta ba ne, rantsuwan ne da ya yi shi ne ke ɓata, shi ke ɓata wannan abu. Wuri istisna'i kawai aka ce idan khashiyal anata, ya zama yana tsoron zina, shine shari'a za ta ba da hujja. Amma in ba ya tsoron zina, to mata za ta iya kaiwa duk wani aure da ya a warware shi.
Nan sun riga sun yi wannan yarjejeniyar, in dai tana da rai, sai ya zama Allah ya jarrabe ta da rashin lafiya. Irin wannan.
To Allah ya jarabe ta da rashin lafiyan da bai iya kusantanta na aure ba, to ai shine yana tsoron me? Yana tsoron ya zina ko? To shine sai je wurin alƙali ya ce gashi wanda sharaɗin da muka yi da ita da kaza kaza, amma tsoron zina yanzu na zo. Sai alƙali ya ce to an baka izini domin tsoron me? Zina. Domin an ce sharaɗin zina, haramcin zina ya fi tsanani akan warware aure. Wa alaikum salam.
Ba tsoron zina shi yake ba. Bayan wancan tasa kuɗin.
Eh.
Kafin ya ƙara auren sai ya ce zai iya janye wannan rantsuwar da ya yi, yanzu ya janye.
Ta ya zai janye bayan an kulla an yi komai? Bai ba ta janyewa. Sai dai tsoron zina na mun sha baya yi. Kuma in ba bayi, inda akwai bayi, tunda ba auren su ake yi ba, sai kawo baiwa ku yanga. Eh. Wa alaikum salam. Ya haɗa shi da wa? Eh. Ya haɗa shi da saki ba, alkawali ya mata. Bayan namiji zan ci makaryaci ne da su. Amma in yi rantsuwa sai ya yi kafara yamin. Matsala ce wallahi ba zan miki kishiya ba. Kun ga yana da rantsuwa ko? To in yayi sai ya kafara yamin. Abu mai? Eh, aure zai kafara yamin dan ya karya yamin al-khilf, dan ya karya rantsuwar shi. Eh. Wa lafzuhu, to cikin rukunan shi ba lafazi ba, to ga lafuzan da ke iya sa mutum ya saki matar shi saki ɗaya. Wa lafzuhu tallaqtu, tallaqtu na sake, wato tallaqtuki kenan, wa ana taliqun minki, koko wa ana taliqun ko wa anti, shi ma tallaqtuki wa anti taliqun minni, duk lafazi ne, anti taliq. Aw mutallaqatun, anti mutallaqatun, ita ma saki ne. Aw talaqu li lazim, mutum yana zaune da matar shi sai ce sakin nan at-talaq mu'arrab, wannan sakin nan fa lalle wuri na lazimi ne, ya lazimta mishi, ya lazimta ma kanshi saki. La muntaliqa, amma in ya ce anti muntaliqa, muntaliqa ba lafazi ne da ake amfani da shi wurin saki ba, saboda haka ba za a ci ta saku ba. Wala talzamu wahidatun illa li wa talzamu wahida, duk wayannan lafuzan da aka ce mace ta saku yana lazimta ne saki ɗaya tak, illa li bayyinati akthara, illa li niyyati akthara, sai dai inda niyyan fiye da haka. In mutum ya ce matan shi anti taliqun, amma yana niyyan saki uku, ukun yayi qasd niyyar shi, ko da ke lafazin ya nuna ɗaya. Haka nan in ya ce anti mutallaqa, yana niyyar uku ko biyu, wanda abun da niyyar shi ke yayi. Ka i'tadi, i'taddi, i'taddi, idda na mace, i'taddi jake idda. Ka i'taddi wa saddiqa fi nafihi, in ya ce jake idda, kusa ma'ana yana da ma'ana biyu. Idda, dama idda tana kidaya kwanakin haila ne sai ta yi tsarki, shine idda, kidaya kwanakin. Yana da ma'ana kuma je ki kidaya naira ko dinari ko dirhami. Don ya ce i'taddi wa saddiqa fi nafihi, in aka ce to i'taddi yana cikin alfaz, lafuzan da mutum na sake matar shi, kai kuma ka ce mata i'taddi, sai ya ce wallahi ba haka nake nufi ba, ina nufin na sake ta ba, la saki uku wala saki ɗaya, ni abin da nake nufi ta je ta kidaya wayannan ƴan nerorin da ke hannunta, shi nake nufi. To suddiqa, za a gaskata shi, domin alqaul qawluhu. Amma me in dalla bisatun ala al'add, in dalla bisatun ala al'add, in shimfiɗan magana ta nuna yana nufin kidayawa, shimfiɗan magana sai ta nuna haka.
Amma masalan yana faɗa da ita, suna rikici, ana hayakuna, ya je ce ittaddi. Shin wannan ya nuna maganan ƙidaya kuɗi ne? Saki ne. Amma ana maganan kaman kuɗi a cefane yau kaza da kaza kuɗi, ana maganan kuɗi haka, sai ce ittaddi, je ki ƙidaya. Wannan za a iya ɗaukan abun nan ɗin shi, tunda shimfiɗan magana bata nuna haka ba. Aw kanat musaqatan, ko kuma ce ta kasance an ɗaure ta da igiya ko da zane ko da wani abu, ɗaurariya ce. Fa qalat atliqni, sai ta ce sake ni da Allah, sake ni. Tana ɗaure sai ta ce sake ni. Wa in lam tas'alhu, ko da bata tambaye shi ba ta ce sake ni, fa ta'wilani, in bata tambaye shi ba akwai ta'wili biyu. Amma in tana ɗaure ta ce talliqni, ana iya, in ya ce talaqtu wa anta talib, ana iya cewa yana nufin ya kwance igiya kanta ne. To amma in bata tambaye shi ba kawai ga ta nan ɗaure sai ya ce mata anti taliqun, wanda yake babu tambaya shine ta'wilani. Amma in ba ɗaure take ba, babu, malamai sai tufaki wannan saki ne. Ai shi ma mawsuqa, ko riƙe ta ya kama ta sai ta ce talliqni, sake ni, sai ya ce to anti taliq, sai sake ta. To wannan tunda akwai bisat abin nan, sai a sa ce wannan saki bai saki ba. Eh. In me? Aniyar shi saki, aniyar shi me? Ta saku. Qasdun. Eh? Ta ce, amma shi niyyar shi ya sake ta ne. A'a, ba canjawa, niyyar nan sai an yaki da ita, yana cikin rukunin saki, ta saku.
Wancan karatu na baya kaɗan. Wancan da aka ce matar da aka ce an kawo aure wata ita wannan ta saku. Malam aka yi tambaya saki nawa ne? Ko kenan sannan kuma shin ta saku za ta iya dawowa?
A'a, in ba ƙayyade ba saki ɗaya ne, amma duk lokacin da sake aure ɗaya, duk lokacin da sake aure ɗaya, ba yadda zai aure, ya riga shiga kurkukun mace. Kun ga inda ana da ilimi na wani lokacin da ake daura ɗin nan, wani balarabe ya zo daga Saudi Arabia a Sokoto, cikin malamai masu koyar daura. Ashe shi suna da wata fatawa can, zuwajil misyar, waye mutum ya aure da kaɗan munin shi bai kai mutsa ba. Wai mutum ya aure cewa mace bata da mabit, bata da kwana, bata da komai, sai da rana zai rinka zuwa mata. Ko azzawaj bi niyyati talaq, ka auri mace ka biya sadaki, amma kai a niyyarka zaka sake ta, don an halatta musu. Da ya zo daura wata ɗaya zai iya hankuri, sai ya ce a kawo mishi mata zai aura. Irin wannan ba sai a ja samu wata tsohuwar karuwa ba a kawo mishi. Za ka ce ga balarabe ya zo ana neman gida mai mutunci, aka ɗauko aka ba shi ɗaya. Aka ba shi ɗaya, shikenan. Daidai za su tafi, sai ba komai, yarinya na ya ɗauko takarda ya sake ta. Kun ga irin wannan, in ana shakkan irin mutum haka, sai ku haɗa mishi wani sharaɗi inda gaske yake cewa to gashi za a baka ɗiya, amma me ka rubuta cewa duk wata matan da za ka aura bayanta sakakka ce. Ko?
A wannan ya halatta kenan ko?
Ai, ya halatta mana.
Yawwa malam.
Ya halatta. Allah ya tsare mu.
Abin da ya faru da baya. Dan kai wa zai iya saka wa matan shi kai kawai ce sai laifi a ce na
A'a, tana nan da igiyar auren wannan. A to in ya da shi kenan. Shi ne talaqul faduli. Mutum ne ya ce ya sake ma wani matar shi, sai aka zo miji ya sake maka mata fa, sai ce to shi kenan ta saku. Eh? A'a, ba ya zo ba an ce mai an sake ma mata ba, ce shi kenan. Ajazahu, ya yadda. Amma da ya ce a'a bai yadda ba, shi kenan ba ta saku ba. Ko da uwan shi ne. Min ahliha wa min ahlihi, daga dangin shi, daga danginta, su za su haɗu. Daga dangi, duk kowa ya aka turo daga dangi.
In ya yadda In ya yadda ya wakilta wani ko da abokin shi ne, aminin shi, ya ce ya yadda da shi.
Wasalatu eh.
In suka zartar da hukunci ya
Ya zartu, ba mu iya warware wannan hukunci. Kuma alƙali zai zo ne kawai ya rattaba hannu. Eh, wa alaikum salam. Eh. Amma kai ji ka, kai dai ka ce wani mutum matar shi ta je wurin matar wani. Eh, ta je wurin matar makwabcin shi. Eh. Eh. Uku, eh. Ta sake aure? A'a, ba wai haƙƙi ba, ku kai su a gaban alƙali. Ku kai su a gaban alƙali, ga wani yana muna da shaidu ya saki matar saki uku, kuma gashi yanzu suna ce yana zaune da ita. Ina ƴan hizba, shi yasa hizba take da kyau dole. A cikin hizbobi ta Kano kawai take aiki. Eh? Ita kuma shi ma wannan falalan wannan gwamna Shekarau. Gwamna Shekarau, Allah ya saka mishi da alheri.
Amin.
Sardaunan Kano ne ko Sardaunan
Eh, Sardaunan Kano.
Allah ya saka mishi da alheri.
Amin.
Domin da ya hizba, gwamnati ce ta yi hizba. Lokacin gwamnatin Obasanjo suka ɗauki case ɗin suka kai kotu cewa hizba is illegal. Aka yi ta shari'a, yana ta bi aka shari'a har aka je Supreme Court. Supreme Court sai ta ba da judgment cewa hizba halal ne. Kasan wannan abin da yake yi ya nuna shari'ar musulunci Supreme Court ta yarda da ita, domin da aka kafa a Zamfara an yi hukuma federal da take yaƙi da shari'a ta kai kotu, an yi ta ce a'a, ka kai kotu don kar ta zama legal. Shikenan sai Allah ya ɓatar da basirar su. Da aka fara hizba a Kano, sai federal government sai ta kai kotu, domin hizba ita ce hannun shari'ar musulunci. Sai ta kai shari'a, sai ta kai kotu. Ana yi silently, a hankali a hankali. Gwamnatin Kano tana nan tana ta aika lauyoyi har aka je Supreme Court, aka ba da hukuncin hizba halal ce, legal ce. To ai hizba hannun shari'a, saboda haka in hannu halal ne, jiki ma ya zama me?
Halal.
Jiki ya zama halal. Supreme Court. Saboda haka yayi aiki ƙwarai da shi da Abacha. Abacha shi ma Allah ya gafarta mishi.
Amin.
Abacha shi ne yayi doka constitution, 1999 constitution, ya ce duk wata jiha da za ta yi dokan da zai kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali, an buɗe mata kofan ta yi sabuwar shari'a. Haka yake a Amerika fa. To daga wannan kofan sai aka ba jihohin da suke da musulman da ke da yawa za su iya ta hanyar assembly Su tabbatar da shari'a musulunci, kuma aka tabbatar tun daga Zamfara har ya watsu. Shi yasa yanzu mu ƙasashenmu, jihohinmu wilayat islamiyya ne. Baka da iko ka bijire musu, ba iko ka yaƙe su. Ba kuma ɗagutu ba ne, domin sun ce shari'ar ƙasar nan shari'ar musulunci ce. Da wani zai ce to ai ba sa yi, a wannan ba komai ba, ba komai ba. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Kai komai kake yi? Kana qiyamul layl? Kowa Allah zai mai hisabi, ba ruwanka, ana yi, amma dai ita ce dokar. Kun fahimta? Mutum ne ke shan giya, amma ya san haramun ne yana shan giya, wanda sai ce fasiki ne, in ya mutu kuma za mai sallah, yusalla alaihi. Wannan shi kuma bai shan giya, amma ya ce giya halal ce, wannan kafuri ne, in ya mutu ba a mishi mai ba a mishi sallah. Saboda haka rashin iya tatbikin shari'a yadda take dan ba ma iya yin wani abu bai hana mu mu zama musulmai ba. Amma mu ce ba mu yarda da shari'a musulunci ba, ko bata dace da wannan zamani ba, wannan duk kafirci ne. Allah ya tsare mu gaba ɗaya da ku, kuma Allah ya tabbatar mana da shari'a mu a cikin ƙasar nan. Wa alaikum salam. Eh. Eh. Eh, amma an ce a mata ƙofa daban ai. An yi katanga an raba, so ba zaune a gidan take ba. Tana dai zaune kusa da gidan. Eh. Eh. Amma yanzu bai shiga wurin ta ai.
Ya isa haka.
Saki nawa ya mata, uku ba? Na ce saki uku ya yi. ‘Ya'yan nasu nawa ne? ‘Ya'ya huɗu.
Eh, wani auren kawai.
Eh, kam shi ta yi wani aure.
Bismillah.
Kan shi ta yi wani aure.
Wa alaikum assalam.
Eh. Shi ne ai niyyar rantsuwa akan ita matan ne, cewa ya yi rantsuwa ba zai haɗa ta da mata ba. Saboda haka duk lokacin da ta zo mishi akwai wata mata, wannan matan nan da take ma kafinta ba ita ce za ta cika rantsuwan ba, to ta saku.
Ai an riga an yi saki, mata ce ta sake aure. Yanzu kafin a yi wani auren ya sake auren ta, zai iya cewa to yanzu sharaɗin nan na lalata shi.
Ya ce a'a, ba zai yi ba, ba zai yi ba. Duk lokacin da ya sake aure mata kishiya, to ta saku.
Allah ya saka malam da alkhairi.
Allah na kama mutane da abin da zai koya mana. Eh.
Bawan da ya allaka saki uku ga matarsa in ta shiga a wani gida. Sannan daga baya sai aka yanta shi. Aka zartar mai da wannan saki. Ba kan matsala aka samu akasi ba. Misali kamar ɗa ya ce wa matarsa, in kika shiga guri kaza na miki saki biyu. Saboda haka sai shi wannan kuma ɗan sai aka kama shi a matsayin bawa. To shi wannan saki zai zama faɗi ne kamar hukuncin bawa ko
A'a, in ya zama mutum yana ‘yantacce ya zama bawa, sannan kuma matan ta shiga abin da zai yi, biyun ya auku. Akasi, biyun ya auku.
Allah ya saka malam da alkhairi. Wannan yake tambaya ya ce, shin malam, mutumin da ya auri baiwar babansa, shin idan ya haihu da wannan baiwar Meye matsayin ɗan da suka haifa?
‘Yantaccen ɗa ne, domin mutum bai mallakan ɗan shi.
Ya ce mutumin da yake da mace guda huɗu a karamakallahu.
Wannan raya fa baiwa an ba ta aron.
Eh.
Ba dan baban ba sai da.
A'a, ina mutum bai mallakan ɗan shi da jikan shi, saboda ka zama ɗa.
Ya ce malam, mutumin da yake da mace huɗu sai ya saki mace ɗaya daga cikinsu, kafin ita waccan da ya saka ta gama idda sai je ya auro wata matar, alhali waccan wadda ya saka ba ta gama idda ba. Ya ce shin malam, meye matsayin wannan auren da ya yi?
Auren bai kullu ba, saboda ka zina ne.
Bai gama idda ba.
Eh? A'a, in ba'ini ne aure yayi, amma in raji'i ne to wannan tana nan matar shi.
To kuna ji.
Shi ne bai gama idda ba.
Wannan yake tambaya ya ce shin malam, mutumin da ya riga ya yi noma, bayan ya yi noma ya zo wajen cire nisabin zakka, ya ce malam, shin sai mutumin ya cire kuɗin taki da kuɗin wahalar da ya yi da kuɗin maganin feshi da kayayyakin da ya fitar na ɓangaren gonan kafin ya cire zakka, ko koya abin yake a karmakallawa? Ya ce domin muna cikin wannan matsalar yanzu haka, akwai waɗanda suke ba da fatawoyi akan irin hakan. Ya ce malam, ya abin yake?
To, abin da shari'a kawai ta zo da shi shine yanda aka shayar da tsiro. In ruwan sama ne zai ba da ushuri ko? In kuma an yi ne da shayarwa kaman da rijiya, noman rani, to nisful ushur, 1/20, shine kawai shari'a ta zo da shi. Amma shari'a ba ta zo da cewa da kuɗin hatsinka da kuɗin wannan, duk shari'a ba ta zo da shi ba. Kuma aka ce la yajuzu ta'khir al-bayan an waqt al-haja. Tun lokacin da ake noma ana amfani da iri, ana amfani da wannan shari'a, sunna haka ta tafi da shi. Shi yasa muke har yanzu kiran malamai don Allah, in suna tsoron Allah su ji tsoron wannan al'umma, su ji tsoron kansu, su bar ƙirƙiro abubuwa suna faɗa a cikin addinin musulunci wanda bai da tushe. Sannan ƙasar nan muna kan mazhab. Yanzu ji mutane an saba da wannan shekara da shekaru, abin da zai karanta a muktasar, abin da zai karanta a risala, abin da zai karanta gashi nan. Kai ka zo ka ɗauko musu wani sharaɗi da ina ka samo shi? Sannan kuma ko da ma za ka karanta wani ƙauli sha, domin akwai shuzuzul ƙaul cikin malamai, bai halatta ka kawo cikin al'umma ka ruɗa su, kamar yadda ka je mai magana ya ce mai tambaya gashi ya kawo mana ruɗani. An zo da addini don ya kawo ruɗani ko don ya bayyana wa mutane addini? Shi yasa Allah ce ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, suna umarni da abin da aka sani, suna hana munkari, shine bakon abu, ba wai kawai lalle alfasha da munkar ba, a'a, munkari ko wani abu wanda ke bako ma, ko da gaskiya ne a wurin wani. Saboda haka mutane suka bar kawo ruɗani cikin addini. Allah ya taimake mu.
Sallu ala nabi. An ce in ƙara bayani na maganan karatun Juma'a da Asabar. Ma'ana in an gayyaci malam Asabar ya je da safe zuwa azahar ya dawo, amma mu dai kai ya taɓa mana karatun ƙarfe 4 zuwa 5. Sallu ala nabi.
Sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.